Zango ya bayyana cewa ya bar Arewa ya koma Lagos da zama.
In fact, yanzu ma da kake gani na, ni ba a arewacin Najeriya nake ba, na tattara na koma jihar Lagos ci gaba da sabgogina. In ka ganni arewa, to na zo shirya waƙa ne ko biki ko wani abu da aka gayyace ni in zo in aiwatar, na gama in dawo.
A wannan makon ne Kannywood ta yi jimamin rasuwar wannan fitaccen jarumin barkwancin nan, wato Rabilu Musa Ɗan Ibro, inda ya cika shekara 5 kenan da rasuwa. Allah ya kai haske cikin kabarinsa. A wannan makon ne mahaifin fitacciyar jarumar nan Hafsat Idris mahaifinta ya rasu, inda ake ta miƙa mata ta'aziyya ta kafofin sada zumunci. Sai dai a lokacin da take sanar da rasuwar mahaifin nata, an ganta ne ta ɗaura hoton da ta yi selfie da mahaifinta lokacin baya cikin hayyacinsa. Hakan ne yasa mutane suke tunanin ta yi selfie da shi ne bayan rasuwansa, inda suke ta ƙorafe-ƙorafe. Hakan ne yasa ta fito ta yi bayanin cewa ta yi hoto da shi ne tun kafin ya rasu, saɓanin abin da mutane suke tunani. To, Allah ya ji ƙanshi da rahama. Maganar auren sarauniyar Kannywood Halimat Atete ya mamaye Kannywood. Manema labarai sun yi ƙoƙarin gasganta labaran, inda suka samu makusancin ita jaruma mai suna Isa Bawa Doro, inda ya tabbatar da za ta yi aure a watan Janairu shekara ta 2020. A cewarsa, asali ma a wannan watan Disamban za a yi auren kafin aka ɗaga zuwa watan gaba. Da aka tambaye shi wa za ta aura, sai ya ce ba tabbacin wa za ta aura, amma ana hasashen mawaƙi Isa Ferus shi za ta aura. Don shi ne wanda jarumar take nuna soyayyarta a fili a kan shi. Sa'annan kuma an ji ita jarumar tana hirar auren a wajen ɗaukan shirin muƙabala.
Kaga yanzu ka kai sadaki, yanzu kayan lefen har yanzu baka cika ba Ilyas. Ka kuma gashi January ne auren nan.
Ki yi haƙuri. Yanzu me da me za a yi?
Yanzu abin da yake da akwai yanzu, kaga ya kamata yanzu ka ban kamar miliyan 150 saboda
A'a, kawai bari zan tura wa Nafi kuɗin. Kin san tana London, sai a siyo komai.
A'a, wai baka gane ba, in na je ka gane tunda yanzu Nafi ta zo Najeriya yau. Ka gane ba?
A'a, ai ta zo da kayan, bata gaya min kin ma surprise ne.
Bata zo da kayan ba, za mu koma da ita, za mu je Turkish, za mu je yawwa, za mu je India, za mu je Russia,
Za mu je Turkey, za mu je Russia,
Eh.
za mu je abubuwa, ka gane?
In muka je Turkey mu ci kaza,
Yawwa.
za
mu ci
Eh, kaga saboda
mu je Istanbul.
Turkish kaza.
ka san Nafi tana son irin kayan irin turawa, Turai, baturiya ce.
Kin gane ga ki yar Madrid ma.
Yawwa. Yawwa, za mu je Spain ma.
Za mu ƙarasa can.
An naɗa wannan shahararriyar mawaƙiyar nan wato Fati Nijar a matsayin gimbiyar mawaƙan Hausa a Turai. An yi hakan ne a ƙasar Faransa, inda ta nuna farin cikinta a shafinta na Instagram. Shugaban Majalisar Dattijai, Sanata Ahmad Lawan, ya ba wa jarumi Mustapha Naburaska wani muƙami na musamman, wanda zai rinƙa ba shi shawara a wajen ci gaban rayuwar al'umma. Inda jarumin ya bayyana haka ta shafin shi na Instagram, sannan kuma ya tabbatar da haka wa jaridar Northcliff. Kamfanin Google, wacce ta shahara wajen nemo bayanai a yanar gizo, ta bayyana cewa jaruma Hadiza Gabon ita ce 'yar Kannywood da aka fi nemo bayananta a yanar gizo na wannan shekara. Jaruma Nafisat Abdullahi ta dawo gida Najeriya bayan tsawon kwanakin da ta ɗiba a Turai. Daga dawowar jarumar ta wuce wajen ɗaukan ci gaban shirin muƙabala zango na biyu. Dawowanta ya matuƙar sa abokan aikinta farin ciki.
Finally! Ziggy, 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 ziggy. My Nadia is here. Woo!
Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.
Za ku iya gaya mana ra'ayoyinku game da labaranmu da kuke ji na Kannywood a comment section a ƙasan bidiyon nan, ko kuma ta kafafen sada zumuncinmu Facebook, Twitter da Instagram na Kannywood Empire. A wannan makon ne aka yi gagarumin bikin Best of Nollywood Award, wacce gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyinta na wannan shekara. Wayanda suka yi nasara a ɓangaren fina-finan Hausa sun haɗa da Hadiza Gabon, wacce ta zama jaruma a shekarar nan a fim ɗin Hauwa Kulu. Sai Abba Almustapha, wanda ya zama jarumi na wannan shekara shi ma da fim ɗin Hauwa Kulu. Sai Hassana Muhammad, wacce ta zama mataimakiyar jarumar shekara da fim ɗin Hauwa Kulu. Daga ƙarshe kuma akwai Jamil Sale, wanda ya zama mataimakin jarumin shekara da fim ɗin Karki Manta da Ni. Hakanan kuma gwamnan jihar Kano Dr. Umar Ganduje ya yi abin a yaba masa a wurin wannan bikin na Best of Nollywood, inda ya ba ma jarumi Sadiq Daba gudunmawar naira miliyan 1 don kula da lafiyarsa. Sadiq Daba dai ɗan asalin garin Kano ne, amma yanzu ya bayyana cewa yana garin Jos ne da zama. A halin yanzu dai yana fama ne da cutar sankarar hanta. Jarumin nan Adam A. Zango ya kafa wata sabuwar tarihi a masana'antar Kannywood, inda ya zama jarumi kuma mawaƙi na farko da ya samu mutane har mutum 100,000 a shafinsa na YouTube. Inda a wannan makon kamfani na YouTube ta girmama shi ta bashi kyautar azurfa. Hakanan kuma a wani girmamawa da ɗan Kannywood ya samu a wannan makon akwai Ali Jita, inda kamfanin mujallar Tozalin ta bashi shahararren mawaƙin shekara. A wancan makon ne ficacciyar jaruma Rahama Sadau ta yi bikin murnar zagayowar ranar haihuwarta. Sai dai shigar da ta yi a wannan ranar ya bar baya da ƙura, inda mutane da dama suke ƙorafin cewa wannan shiga bai dace da ita ba a matsayinta na 'yar musulma kuma 'yar arewa. A wani bayani da shugaban tace fina-finai na jihar Kano Afakalla ya yi, yana cewa ba shi da hurumin hukunta jaruma Rahama Sadau saboda abin da ta yi ba a fim ba ne. Kar ta manta za ta yi aure kuma za ta haifi 'ya'ya, kar ta bar su da gori a duniya. A wani bayani da Ismail na Abba Afakallahu ya yi, yana cewa duk abin da aka ga suna yin shi a Sonsofo suna yin shi ne don ci gaban masana'antarsu.
Abubuwan da kusan dole ne sai ka zo ka ɗan yi uzuri akan wasu abubuwa, saboda kullum ba burinmu ba ne mu kora, ba burinmu ba ne mu ɗaure, ba burinmu ba ne mu hana yin abin da ya kamata domin ci gaba. A'a, burinmu ne mu kawo tsafta, burinmu ne mu kawo ci gaba, burinmu ne mu kawo nagarta da mutunci da daraja a ciki. Wannan shine manufar tamu. Don haka duk wanda ya ƙi ya bi sai to baya so ya ci gaba ba ne, baya so ya samu daraja, baya so ya samu wato nagarta da za a ce san barka da shi. Da haka mu burin mu kenan. Don haka mukan yi ƙoƙari mu kirawo mu yi nasiha, mukan yi ƙoƙari mu ce a zauna mu yi matsalar, mukan yi ƙoƙari mu nuna mutum wani kuma in ka nuna masa sai ga ya fahimce ka, eh gaskiya wannan abin da aka yi abu ne da zai kawo ci gaba, kuma gaskiya muna godiya bisa wannan abu da aka yi da shauransu. Wannan shine manufar ita wannan hukuma da jagorancinta da ita kuma kanta ita gwamnati kacokan ta mai girma gwamna Dr.
Rahama Sadau ta bayyana cewa ba ta da wani burin da ya wuce ta ga ta shirya wani fim da zai taɓa rayuwar al'umma. Duba da irin fina-finan da ta yi a baya kamar su Rariya, za a ga ta shirya shi ne akan mata da rayuwa a jami'a. Sannan yadda ya kamata iyaye su dinga duba da rayuwar 'ya'yansu mata.
Wayar waye ta yi ƙara? Tambayar ku nake, wayar waye ta yi ƙara?
Wayar Zainab Abuja ce.
Ban wayar. Ki bani wayar na ce. Ke da wayar nan har abada.
Pleasant glamour becomes a habit of a group of schoolgirls who struggle at all costs to feel among. Rariya.
In har za ki iya harkar Dr. Alha.
Ni fa na ma gano hanyar da zan cutar da Fa'iza. Kawai wannan rigimar ce ta kulle min kai.
Mai wuya a aji, mai sauƙin kai a ɗakin mata.
Sadau Pictures, in its maiden outing, presents Rariya, the Sea.
Duk abin da zamani ya zo da shi Ina karɓansa, amma ban da babban waya a hannun ya mace a makaranta, domin da mutunci na da komai ba zan haifa karuwa a gidana ba.
Rariya.
Ga wayata tana kuma kamar yadda taimun umarni na saka credit na 20,000.
To ko in zo in je ne in samu na megabyte.
Babu inda zaki.
Yadda ke ta farko a wuri na, haka kika zama ta farko a wannan takardun gaba ɗaya. Max ɗinki sun fi na kowa.
Idan ka bani max kamar ka taimake ni kenan. Ni kuma na ga maka ba karatu na zo yi ba, zama na zo yi.
C. C.
Rariya, Rariya.
A haku da dama kai na ka dube. Na faɗa wa iyaye kai ne zaɓe.
Rariya.
Wannan haka yake.
Dare ɗaya da malam na cinye exams ɗina gaba ɗaya.
Ni da nake ƙwace saurayi shine ni za a ƙwace mu?
Why are they so powerful? Find out in Rariya.
Aka ce in kura na maganin zawo ta yi wa kanta. Eh, muna jin bacci amma mun ki mu je mu kwanta. Saura kaɗan in manta, you rocking with the best. Mu muke ci mu koshi mu kurkura baki da fanta. Kayo, who you help, who you rapping? Na kuke lokacin da muke shiga keke na pep baba. Haka ko to ga boys ai ko da suna ta kallon mu suka kisa mana taimako. Bulletproof.
Produced by Rahama Sadau. Co-produced by Musa Muazu and Abba Sadau, Assistant Director Alfazazi Muhammad, and directed by Yasin Awal.
Ga waɗanda ba su ga sun yi subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu ba, ku danna subscribe, sannan ku danna alamun ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka sake su.